Da haka kafanin mu ci gaba da karatu, insha Allah subhanahu wataala ina so ne amfani da wannan damar na ainihin ɗan tsokaci kaɗan dangane da wani bidiyo da na gani ɗazu an ɗora a kafar sadarwa ta YouTube na wata takadarar yarinya daga cikin 'yan fina-finan nan, wai ita sunanta Fauziya ko makamancin haka. To wallahi ko shakka babu ƙarshenta ne ya zo, sai labarinta ya shafe, sai an daina jinta, masu sata a fim ɗin ma sai sun daina. Domin ba wani wanda zai taɓa malamai waliyan Allah ya zauna lafiya. Ta fito ta yi kace-kace da malamai, ta zagi malamai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da magadansa. Domin ya tabbata a cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ulama warathatal anbiya, malamai magada annabawa ne. Dukkan wani malami mai kira da Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya hau kan kujera yana karatu bil haqqi da gaskiya, to tamkar yana magana ne da yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tamkar annabi ne ce kaje kace kaza. Domin annabi ne yake cewa sallallahu alaihi wasallam ballighu anni, ku isar min da saƙona walau bi ayatan, koda da aya ɗaya ne. So malaman laifin da suka mata shine sun faɗi gaskiya akan mata. Abinda na ji tana cewa shine malamai suna wa'azi akan mata. Ni ban san wani malamin ba ne ta ji ya wa'azi akan mata, amma na yi imani da dukkan malamai sukan yi wa'azi akan mata. Ta ce an tsangwami mata, komai sai a ce mata. Take cewa su malaman ba mata ba ne suka haife su, ba wani malami da yake inkarin mace ce ta haife shi. Idan malamai sun zafafa harshe akan mata ya zama abin ki tuhume su, to daidai ke da kina tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wata rana annabi shi ya fara wa'azi akan ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, annabi yake cewa ni ɗin nan an nuna min wuta ko an leƙar da ni wuta. Lokacin da aka leƙar da ni wuta aka nuna min abin da yake cikinta, fara'aitu akthara ahla hannisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin wuta to mata ne. Kenan ashe annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa'azi yayi magana akan ku. Malamai in sun zo sun faɗa ashe ƙarawa suka yi. Har wata daga cikin zakakurai a cikin mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka yi maka fiyawa a wuta, sai annabi ya faɗa. Ashe kenan in malami ya zo wa'azi akan mata ya faɗa abin da malamin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne ya tabbatar akai. Na ɗaya kenan. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matan ya ce akwai waɗansu mutane suna nan za su zo a ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsirara ne su, hallakakku ne kuma masu hallakarwa, suna tafiya kasiyatin ariyatin da tufafi amma tsirara suke tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ananu ne kuma su kula la'ance su. Annabi ya ce za ku kansu kamar tozar raƙumi. Kaga nan ma da mata yake, su ne waɗanda suke sa ɗan kwali su yi a cuci mata. Ashe annabi nan duk yana magana ne akan mata. Dukkan kuma wani malami na gaskiya yakan tarbiyyantu akan irin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka malamai in sun yi wa'azi akan mata ba su yi laifi ba, tunda ba wai akan matan kaɗai suke wa'azi ba. Shi maganar malami kamar bulalar kan hanya ce, shauɗi yaro shaɗu babba. Wani lokacin ka je an taɓa mazan, wani lokacin ka je an taɓa matan, wani lokacin ma kai mai wa'azin sai ka ji akan wasu halayyar ka kake wa'azi. Wani lokacin ka ji aya ta sauko hadisi tamkar akan uwarka ko ubanka take magana, tamkar akan mutanen garinka take magana, tamkar akan ɗalibanka take magana. Ashe son zuciya sai sa in ka zo karanta aya dan kara ko jin tsoron wani sai ka ƙi faɗin gaskiya. To idan har haka shine zai sa ki tuhuma malamai yake musu kuɗin goro, ki ce dukkan su yin iska ne, ki ce mazinata ne masu lalata da mata, ya nuna cewar baki da tarbiyya, ya nuna cewar jahila ce ke, cikakke zindikiyar jahila. Abin takaici da ban mamaki wanda ya nuna jahilcin wannan yarinyar karara, idan ita musulma ce yi kira ta jahila, idan ku ba musulma ba ce wallahu ta'ala, dan a cikin saƙon da ba musulmai ba. To malamai Allah ne da kanshi ya girmama su a ayoyi na Qur'ani, a ayoyi mabambanta.
Ina so ki sani da masu tunani ire-irenki. Allah ya ce ma ba mai jin tsoron san ba malami ba. Qur'ani ke cewa innama yakasha Allah min ibadihi ulama. Masu jin tsoron Allah kadai a cikin mutane su ne malamai, don su ne suka san Allah. Da duk wanda bai san Allah ba zai ji tsoron Allah ba. Don haka jahili baka samun shi da imani, jahili baka samun shi da tsoro. Jahili kamar jariri ne. Jariri dan ƙaramin yana da rafe, za ga yana tunkarar wuta, dan bai san zafin wuta ba, sai in ya taba sai ya ihu. Inda za ka zo ka je masa maciji ko kunama, yaro mai rarrafe zai iya zuwa ya kama dan bai san ta ba. So haka wanda yake jahili bai san Allah ba, ba yadda za a ji tsoron Allah dan bai san waye Allah ba. Qur'ani ya sake faɗa mana darajar su waɗannan malaman namu da kike zagi. Qur'ani yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana daga darajar muminai wanda suka yi imani da gaske a cikin ku, sannan kuma mafiya ƙololuwar matsayi su ne malamai. Don haka malamai ba abun wulakantawa ba ne. Dukkan wani malami da ke da'awa bisa Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waliyin Allah ne, wanda ya nisanci haramun ya kusanci halal, ya faɗa ku daga abin da Allah ya haramta ya bari, ya kwaɗaitu da abin da Allah ya halasta ya aiwatar. Malamai musamman na aqida suka ce manhum awliya'ur Rahman, wai su wane ne ma waliyan Allah? Sai aka ce awliya'ur Rahman, su waliyan Allah, humul mu'minun, su ne muminai masu imani. Almuttaquna, masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah, masu hannuwa daga duk abin da Allah yana so. Almutamassikuna bil kitabi was sunna, ji wannan kalmar, almutamassikuna bil kitabi was sunna, su ne masu yin riko da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ba wanda zai zagi waliyan Allah ko ya aibeta waliyan Allah ya kwana lafiya. Sai nake cewa wannan yare ta fito da rashin kunyan nan wa malamai, na rantse muku da Allah, ƙarshen wulakantar ta yazo. A fina-finan da suke sata masu sun daina, sai an daina ganin ta, sai ta zama tarihi, sai ta zama ko a hoto ba za a iya kallon ta ba. Allah sai ya batar da ita don ta taɓa waliyan Allah na gaskiya, su ne malamai, ta haɗa su ta kuɗin goro. Wani zai iya cewa ta fito ta yi apologize akan abin da ta faɗa. Ni ma na sake ganin bidiyon, amma ba wai da na sani take ba. Har yanzu tana nan akan bakanta cewar malamai masu laifi ne don suna faɗin laifin mata. Kawai abin da ta yi apologize da shi shine jam'u, ba ta yi nadama ba. Hasali ma ta ce an jahilce ta ne, ba a fahimce ta, an jahilce ta ne, ma'ana an jahilce kalamanta. Ita ko ita ce zindikiyar jahilar da ta fito take bayyana kanta da tsarecinta a duniya ana gani. Bidiyon da take magana gaba ɗaya jama'an kun kalla tallar kanta take a kanta. Ta je ta sanya irin wannan rigunan na nono, rigunan nono na ƙarya, irin masu ɗaga press ɗin mace, tana tallar kanta da kanta da sunan tana faɗakarwa wa malamai, har tana ikirarin wani iyayenta malamai ne. Ba na tunanin akwai wani malami da zai bar yarsa ta yi irin abin da kike yi. In ko malami ne yarsa take irin abin da kike yi, to ko shakka babu kin fi ƙarfin babanki ne, kin fi ƙarfin mahaifiyarki ne. So wa'azi kamawa take. Idan za ki shiru muna roƙon Allah ya shirya ki, idan ba za ki shiru ba muna roƙon Allah ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki da dukkan masu tunani irin naki. Duk wanda zai yi ƙoƙarin cin mutuncin malamai magada annaba, muna roƙon Allah in zai shiryu Allah ka shirya shi. Ki je ki auna waɗanda ba ma su yi irin wannan cin mutuncin ba a 'yan fina-finan naku, wanda sun yi fim shekara 20, 15, yanzu ina suke? An daina yayin su. Balantana ke da kika zo kika taɓa martabar masu martaba, kimar masu kima, kimar waɗanda suke zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke magana a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki ci mutuncin su. Abin ban haushi, sannan kuma abin mamaki. Wannan shi ke nuna duniya ta zo ƙarshe. Jahili ya ce zai wa malami wa'azi, jahili ya ce zai ci gyaran wa malami. Laifin malamin shine dan ya faɗi gaskiya a kansu. Mata fa aka ce, ba wani malami da na yi tunanin zai iya ambatar sunan ki wa'azi akan shakhsiyar ki. Mata aka ce. To irin halayyar mata munana da ake faɗi, sai kika tunzura a matsayinki na wanda kila kina daga cikin su, kika fusata, kika zo kika yi maganganu na rashin ɗa'a. To a baran nan wata ƙwalluwar takadariya, ina ganin an kai shekara, Ta fito ta yi magana akan Alfantami, babban malami, babban malamin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata Aisha Yusuf, wata kabiliya wadda ba mu sani ba ma, ni ban ma san meye cikakken addinin ta ba, don irin abin da ta yi bai dace da wanda yake riƙe da addini irin wanda manzon Allah ya dora ma akai ta fito ta yi ba. Ta yi maganganu na cin mutunci da batanci. Addu'o'in malamai da addu'o'inmu na almajirai ya batar da ita, kawai labarin ta ba a ji. Duk kuma wanda ya ƙoƙarin haka, namiji ko mace, yaro ko babba, mai kuɗi ko talaka, mai mulki ko wanda ake mulka, ya ce zai taɓa kimar malamai, sai Ubangiji subhanahu wataala ya wulaƙanta shi, saboda Allah shi da kansa ya alƙawarin tarewa waliyan Allah faɗa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya shirya mu, Allah ya ganar da mu. Muna miki uzuri idan ke musulma ce, uzuri na jahilci. Muna miki addu'a Allah ya shirya ki, Allah ya ganar da ki idan mai ganuwar ce. Idan kuma ba wadda za ta gano ba ce, to muna roƙon Ubangiji ya yadda ya ga dama da ki, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu rashin tarbiyya da taɓarɓarewar tarbiyya na wannan yanayi da muka tsinci kanmu. Allah ka shirya muka ganar da mu, ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon faɗin gaskiya da ainihin tabbatuwa akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki za mu dace. Da haka sai a miƙo mana littafi sai mu ji.